أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على خير الخلق محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Da farko, sunana Abdurra'uf Hudu, Anguwan Jaba, Sabon Garin Zaria. Ba zan manta da rana ta 2015 ba, ranar Asabar, wanda ina kasuwa, mai ɗakina ta kira ni a waya, suna Husainiya, cewa ga jami'an tsaro nan sun zo sun mamaye Husainiya Baƙiyatullah. To ban ƙasa a gwiwa ba, wani ɗan uwa abokina kuma aminina Malam Sabiu zai je gida, sai na ce ya ɗauke ni zuwa Husainiya. Ina zuwa ya wuce gida, na tsaya a Husainiya. So ina zuwa na ga sojoji kewaye da Husainiya sun tsaya can wajen asibitin railway. Na tattaka zuwa wajen, na ga yadda suka yi kukin da bindiga, suna ƙoƙarin su ɓarna a wajen. To na ga haka sai na dawo daidai bakin Husainiya. Ban daɗe da zuwa ba, kawai sai na ji harbi. Wannan harbi ratatata, suka harbi mutane da yawa. To dalilin da ya sa ma na samu na shiga Husainiyan shine akwai ɗan uwa Malam Adamu wanda suka harba, sai muka kama shi muka shiga da shi Husainiya. Ya zama shine silan shiga na ciki. Daga nan kuma suka yi ta harbi, aka zo aka ɗauko Umar Fiza, shi ma aka shigo da shi. Sai wani ɗan uwa shi ma Yahaya Kwangila, shi ma a daidai wannan lokacin wajen sun harbi mutane sun kai bakwai, suka wuce, suka ɗebi wasu a mota suka tafi da su. So ana nan muna cikin Husainiya ana ta treating ɗin wasu wanda suka samu raunuka, har ma shi ɗan uwa Malam Adamu sai ya bani wayar shi, saboda ya lokacin ya fahimci ina kan shi, ya bani waya da kuma wasu kuɗi shi ma ya bayar, sai ce ya riƙe mai. So ana ta kiran wayan, muna dai cikin Husainiya ɗin ana ta addu'o'i har zuwa yamma ta yi. So sai muka ga cewa ƙara ƙarfi suke yi, mu ko muna cikin Husainiya, har ma muka ji cewa sanarwa cewa 'yan uwa almajiran Sayyid Zakzaky sun tare wa shugaban hafsan sojoji hanya a BBC kenan. To sai abin ya bamu mamaki cewa to mu da muke wajen, amma ga saƙon da ake yaɗawa. To muna nan dai muna ga kaman za su tafi, za su tafi, har yamma ta yi wajen ƙarfe 5 zuwa 6, sai muka ga jiniya ta zo, har ake cewa ga Nasiru can, ga El Rufa'i can ya zo, ƙila ma yanzu duk zai komi zai zama ya abin nan. To abin da muka ga cewa lallai abin na yi ne, suka samu suka kewaye Husainiyan nan kakaf da bindigoginsu, sun yi saranda. To yan uwa dai masu addu'o'i, ana ta azakar da salloli da sauransu. To ashe tsugune bata ƙare ba. Bayan mun yi sallah, dare ya fara yi, sai ya zama ana ta addu'o'i da sauransu. To wasu suna da ulcer, to sai na ɗan binciki abinci ko za a samu, wasu dai aka samu aka ɗan sa a baka. Sai zama ana nan, abin da ya faru ya faru da daddare, sai muka fara jin harbe-harbe. Daga ciki harbin da suka yi, sun harba lokacin akwai 'yan uwan da suka yi shahada, to lalle suna cikin nan ana ta abun nan, su kuma wanda suke da raunuka ana ta treating ɗinsu. To dare dare suka harba wannan abun mai ƙara, suka fasa wannan ƙubba ta Husainiya ɗin.
Daga nan ma muna ciki sai na ga an ɗauko Shahid Gambo, wannan shi ma anguwan Jaba yake, a Shahid Tanimu, shi ma wannan abin ya faɗo mai, bai dai shahada ba, amma gaskiya yana shan, yana jin jiki. Shi ma dai a nan muka yi tunanin da ƙila ya cika. To duk da dai abin da tsawo, amma dai zan ɗan yanke saboda lokaci. Sai ya zama muka wayi gari sallan asuba, ina idar da sallan asuba, sai ya zama cewa gate ɗin Sahara, wancan gate ɗin na baya wajen Polo, to ta nan sojoji suka danno da ƙarfi suna harbi. Gaskiyan magana sun yi ɓarnar da ba a tunani, saboda za ka ga sun harbi mutum, ka ga mutum ya kamar takarda ya yi sama saboda ƙarfin bindiga. To ana dai ta harbe-harbe da sauransu. To albarkacin ma wannan ginin na Husainiya da yake bullet bai cika fasa shi ba, to yan uwa suna nan, wasu suna ciki, da suka danno to fa suka ritsa yan uwa. Mu dai ta bakin gate, ta bayan gate ɗin office muka samu muka fita, sai ya zama muka fada cikin NTC Club. So daga nan suka ritsa mu. To inda suka ritsa mu, gaskiya mu shida ne, kuma daga ciki akwai Shahid Abubakar Naira, akwai Muttaka Tudun Jukun, ma'aikacin Husainiya ne, akwai wani Haris ɗan Kaduna ne, ban ke ko Muhammad Nura ne ko ne, ban kiyaye sunan shi ba, amma dai na san shi. Akwai wasu burazu biyu, sai ni ne shidan. To inda muke suka ritsa mu, suka buɗe mana wuta. Cikin mu shidan nan kusan ni kaɗai ne na rayu, saboda ni ma sun harbe ni a ƙafa, amma gawawwakin da yana kaina. Da ya zama suka dawo suka fahimci wasu ba su ƙarasa ba, suka harbe su. To a nan dai sun harbe mu wajen ƙarfe 9 na safe ne, ranar Lahadi kenan. To daga nan magana da muka yi ta ƙarshe da Shahid Naira shine lokacin bai cika ba, sai ya zama ya kira sunana, na kira sunan shi, sai ya ce min shi fa shahada zai. In ce to Allah ya ba mu sa'a. To a nan muka yi ban kwana da shi, ban san ina aka harbe shi ba. To muka yi magana nan dai na kwana na wuni, ina ga ranar Talata kusan yini na 3 a cikin gawawwakin. So ya zama ina ta tunanin ya za a yi. Akwai wayoyi a jikin su shahidan, za ana ta kira. To amma da yake duk wurin sojoji ne a wurin, sai in lallaɓa in samu in ɗauke wayan aljihunsu in kashe. Sai da na tara wayoyi duk da nawa guda shida na kashe. To sai ya zama ana nan na kai ranar Talata da yamma wajen ƙarfe 4. To ina ta tunanin ya zan yi, saboda duk su ne a wurin suna ta iface-iface a Husainiya, sun ɓalla wannan, sun rusa wannan katangan, sun ɓaɓɓalla wannan rumfan da ake karatu da sauransu. To ni dai daga inda nake ina hango can Husainiya, saboda katangan nan da ta ratsa tsakanin Husainiya da NTC sun rusa ta, suna ta iface-iface, ina jin su. Sannan kuma ina jin tafiyansu, da yake lokacin sanyi ne, ina jin tafiyan suna shigowa nan area, amma ban san yadda za a yi ba. Daga nan sai na samu dama, sai ni text a wayan ɗan uwa Malam Salisu cewa ga halin da muke ciki. Don lokacin ana ta tunanin cewa ko ba mu da sauransu, wasu sun ce kaza da sauransu. Na samu ne mai text, ce mai to gashi muna cikin wani hali, a dai taya mu da addu'a. Don a lokacin shine ko in ma dai a harbe ka ko kuma yunwa ma dai ta kashe ka, cikin biyu, saboda baka sawwala ma ina zaka samu abinci. To a lokacin sai ya zama da yamman suka zo, to akwai hirami a fuska a jikina, sai na yafa, sai na kwanta kamar na rasu. To sai ya zama wani soja ya zo gittawa, sai ce suna magana da wani, wancan kamar yana da rai. Sai ya cocking ɗin bindiga, sai ya ce, "Get up, what are you doing?" Ya yi min turanci dai, wai me nake ban mutu ba. Sai ya ce in fito, sai na fito. Ya ce in ɗaga hannuna, na ɗaga hannuna na fito. To Kirista ne. To lokacin da harbi dai ina ɗan gasawa haka, ya zama yana ya tasa ni a gaba har bakin gate ɗin Husainiya, can wajen gidan mai.